Idan har za ku iya tunawa, idan har masu kallo na ba Gen Zs bane ko 'yan bana bakwai, idan iyayenmu ko wasu 'yan uwanmu suka je aikin hajji, sukan kawo mana wani tsaraba na wani kyamara wanda idan ka rufe ido ɗaya ka bar ido ɗaya kana danna maɓalli, za ka dinga ganin wuraren aikin hajji daban-daban a na Makka da na Madina. Yawanci muna kiran wannan kyamaran da suna kallo-kallo.
Idan ma ba ku gane ba, ku yi tunanin tabarau na musamman wanda ke kai mutane gurare masu ban mamaki ba tare da mutum ya bar inda yake ba. Virtual reality headset haka take. Tana nuna muku duniyar da aka yi da kwamfuta mai kama da gaske, don haka za ka iya har yawon buɗe ido a ciki, ku yi wasanni, kallon fina-finai da dai sauransu, duk a gaban idanunku.
A duniyar nan tamu ta kimiyya da fasaha da kuma su technology, an ci gaba da haɓaka irin wa'innan abubuwan. Kamfaninnika kamar irin su Meta wato Facebook da su HTC sun ƙara sarrafa su, sannan sun fidda su a matsayin virtual reality headset. Sun fitar da su a samfura daban-daban.
A cikin 'yan kwanakin nan, kamfanin Apple masu wayar iPhone da kuma kwamfutar MacBook ita ma ta fitar da nata samfurin VR headset ɗin mai suna Apple Vision Pro, wanda ya kawo sauyi matuka a wannan fanni domin ya ƙunshi abubuwa kamar haka.
Microphone guda shida,
Ya ɗauke da kyamarori guda 12,
Apple M2 chip mai tsananin ƙarfi da sauran aiki.
Da kuma voice assistant, wannan abu mai amsa umarnin murya mai suna Siri.
Zai kawo matuƙar sauyi sosai a rayuwar mutane. Zai rage cuɗanya da kuma mu'amala da muke yi da mutane a zahiri.
Zai kashe kasuwar wayoyi da sauran na'urori tunda duk zaka tarar da su a ciki.
Jin jiri bayan ka cire shi na ɗan wani lokaci da dai sauransu.
Baya ga haka sai ɗan karen tsada wanda farashin ya haura dala 3,400 da 'yan kai, wurin kusan naira miliyan 5 a kuɗinmu na nan gida Najeriya.